Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A ci gaba da kawo muku halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya a game da gwabzawa da ake tsakanin waccan ƙasa ta Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A yanzu haka, a cikin awa 48 zuwa kwana 3 da aka ɗauka ana ɗauki ba daɗi tun bayan gwabzawar da aka yi na baya, wanda ana cikin gwabzawa ɗif sai aka ji ita ƙasar Amurka ta tsagaita kai hari har kusan na tsawon kwana 3, wanda tsagaita kai harin da ta yi a daidai wannan lokacin, ita ma Iran ta fito ta sanar da ta ba da sanarwar cewa tunda sun tsagaita kai masa hare-hare, su ma sun tsaya. Wanda ana cikin wannan tsagaita wuta ne ita ƙasar Iran ta samu bayanan sirri, ashe ita wannan a ƙasar Amurka, ita ƙasar Amurka tsagaita wutan nan da ta yi shiri ta je tana ci gaba da yi, inda aka dinga jigilar sojojin Amurka, ana zuwa ana sauke su a sansanin sojin ta da yake Bahrain tare da makamai, ana jibge su a sansanin sojin Amurka da yake Bahrain na shirye-shiryen da suke yi na ƙara kai mummunan hari ga ita ƙasar Iran. Wanda wannan bayanin da Iran ta samu shine ta yasa ta kai zafafan hare-hare kan wannan sansanin sojin, inda suka tarwatsa wa'annan sojojin tare da makaman da aka dinga kawowa. Wanda ana haka Trump ya bayyana cewa zai rama, inda kuma ya fito shi ma ya rama, ya kai wa Iran hari. Wanda ana kai wa Iran hari haka, Iran kuma ba ta yi wata wata ba, ta ƙara kai zafafan hare-hare zuwa sansanin sojin Amurka da ke Jordan da Kuwait, inda a nan ne Iran ta yi nasarar lalata wasu manya-manyan jiragen soji wanda Amurka take ji da su, suna na gaba-gaba a manya-manyan jiragen da take alfahari da su na yaƙi. Wa'annan jiragen F-30, F-35, inda ta lalata guda uku, ta lalata su gaba ɗaya, ba za su moru ba. Duk kuma a cikin wa'annan kwana ukun a cikin wannan kwana 3 da tsagaita gidan nan, shugaban ƙasar mamaya wato Netanyahu ya kai ziyara Amurka, inda ya je suka gana da Trump, suka tattauna akan duk wannan abubuwan da yake faruwa. Wanda kuma a bayan tattaunawar da suka yi ne kuma aka samu rikici a tsakanin hukumomin ƙasar Amurka da ɓangaren tsagin masu goyon bayan Trump akan wannan yaƙi da inda ba sa goyon bayansa, inda aka yi zage-zage, aka yi ɗauki ba daɗi akan duk wannan dambarwa da take faruwa na wannan yaƙin. Wanda kuma duk a cikin kwana ukun nan ƙasashen Larabawa suka tabbatar da cewa sun amince ƙasar Iran ta dinga karɓar kuɗin haraji a mashigar Hormuz, wanda dai duk da dai wannan amincewar da suka yi, har zuwa yau ba a ji amsa ba a ji ƙasar Iran ta ba da amsa akan wannan jawabi da su ƙasashen Larabawan suka yi ba. Wanda a yanzu haka dai a cikin kwana ukun nan duk da aka yi aka ɗauka ana fafatawa, a yanzu haka tsakanin jiya zuwa yau ɗin nan da muke ciki, a yanzu haka Amurka bata kai wa Iran hari ba, ita kuma Iran kuma bata kai hari ba. Wanda yanzu haka abin da yake faruwa a halin yanzu kenan. Wanda kuma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Bawa Kadiri, Dr. Bawa Kadiri, a ji wani ƙarin bayani da ya zo da shi akan tambaya da aka yi masa, da kuma Ali Suwaga insha Allah, wanda Ali Suwaga zai yi ƙarin bayani akan 'yan gudun hijira da suka bataliyan 'yan gudun hijira sama da mutum 1,500 da suka shiga ƙasar Spain, halin da waɗannan 'yan gudun hijiran suke a yanzu. Insha Allahu da abin da yake ciki yanzu za a ji daga bakin shi ma Ali Suwaga.
Assalamu alaikum. Wato akwai wanda suka ta tambaya cewa wai me ya kai Najeriya shiga cikin wannan coalition, wato gamayyar ƙasashe wanda suka haɗe wajen kare wato Red Sea, wato ruwan Maliya, a inda ake da wannan Strait of Bab el-Mandeb wanda 'yan Huti suka datse.
Najeriya ta shiga cikin wannan ƙungiyar ƙasashe guda 14 wanda suka kafa wannan ƙungiya wanda za su kare wannan ruwa, wanda an ƙaddamar da kowane ƙasa ta sa hannu a inda za su kare wannan wuri. Ba za su kai attack bane, amma za su kare wannan wuri daga attack na 'yan Huti wanda suke so su datse wannan mashigin ruwa, wanda suke so particularly su hana ita ƙasar Saudi Arabia hada-hadan manta. Kar ku manta, a wannan bidiyo da ne muku ɗazun, a Saudi Arabia ta fi kowace ƙasa wato sai da mai a kasuwan duniya. Sannan ita kuma abin da ya kamata mu fahimta, tabbayar da aka yi shine, me ya kawo Najeriya cikin wannan ƙungiya? To kar ku manta, ita kuma Najeriya ta fi kowace ƙasa hada-hadan mai a Afirka. Nigeria is the largest producer of petroleum in Africa. It is the largest exporter of petroleum in Africa. So ta fi kowace ƙasa hada-hadan mai, wato ta fi kowace ƙasa sai da mai a kasuwan duniya. Sannan ta fi kowace ƙasa haƙo mai a kasuwan duniya, Najeriya kenan. So sannan kuma tana sai da man nan ga kasuwannin duniya. Sannan idan Najeriya tana so ta kai mai Asia, dole sai ta bi ta wato Bab el-Mandeb, wato wannan mashigin ruwa na Bab el-Mandeb wanda 'yan Huti suka datse, wanda suke selecting, wato particularly duk wata ƙasa take da alaƙa da Saudi Arabia ba za su bari ba. Sannan ita uwa uba Saudi Arabia ba za su bari su tafi ta wannan wuri ba, wanda shi ya haddasa wannan rigima, wanda har ya kawo aka fara kai wa juna hare-hare tsakanin wato 'yan Hutu da 'yan su Saudi Arabia, wanda har ya kai ga rufe wannan mashigin ruwa din. To ita Najeriya alaƙar ta shine ita ma tana amfani da wannan wuri wajen kan kai manta Asia. Najeriya tana kai mai India, Najeriya tana kai mai China, Najeriya tana kai mai Indonesia, Najeriya tana kai mai wannan yanki Bangladesh da sauransu. To dole dama wato ya kasance idan irin wannan abu ya taso, to duk masu amfani da wannan hanya din za a tuntuɓe su, a zo a ce to ku fa ga abin da zai faru, ga abin da ke faruwa. Idan aka bari wannan abu, to gaba ɗaya duk za mu shiga matsala, kuma duniya za ta shiga matsala. To wannan dalili ya sa wannan ƙasashe suka zo suka haɗe, aka yi meeting a Riyadh, a inda suka rattaba hannu, aka yi forming wannan coalition na Maritime Security Alliance na wannan ƙasashe, wanda yake kuma sun ce ƙofa buɗe yake da duk wata ƙasa da take so ta shigo ta kawo gudunmawa, wanda yake mun riga na lissafa muku ɗazun ƙasashe da suka rattaba hannu a wajen wannan Maritime Alliance Security Alliance, wato gamayyar ƙasashen da za su kare wato wannan Red Sea ta inda ba za a riga kawo barazana ba daga 'yan Huti. Wato ƙasashe su ne: akwai ita Saudi Arabia, ita ce jagora, akwai Pakistan a ciki, akwai Turkey a ciki, akwai Nigeria, akwai Comoros, akwai Djibouti, akwai Qatar, akwai Bahrain, akwai Kuwait, akwai Egypt, akwai Sudan da sauransu, wanda ke tuni sun riga sun gama meeting kuma sun kafa headquarters su. Sannan ita Saudi Arabia za ta jagoranta kuma za ta yi funding wannan tafiya din. To wannan dalili wanda kuke so ku fahimta shine, ko kuma ku gane shine dalilin da yasa Najeriya ta shiga cikin wannan kawance na kare wannan ruwa kada wato abin da ya kamata, kamar da na ce, a Najeriya ita tana ɗaya daga cikin giant da masu kai mai waje, kuma tana buƙatar ta fitar da manta ta wannan wuri. Idan dai za a ta kai manta Asia, sai ta bi ta wannan mashigin ruwa na Bab el-Mandeb. Amma in Afirka ne, ba sai ta bi ta wurin ba ko Europe. Amma in dai za ta bi ta Asia, wanda ke kuma tana kai manta Asia, wanda ke 40 to 30 to 40% na man Najeriya yana zuwa Asia da sauransu. To wannan dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, idan aka matsa ma wannan mashigin ruwa ɗin, shi ma zai sa abubuwa su tsada. Sannan zai sa akwai what they call maritime insurance, wanda ke idan zaka sarrafa, wato zaka fitar da manka, wato sai an caje ka wasu kuɗi. Shine maritime insurance na kan ruwa zai tsada. Sannan kuma farashin mai zai haura, shi ma ya tsada da sauransu. To wannan su ne dalilai da ya sa ita Najeriya ta shiga cikin wannan. Amma kar ku manta, wato ba an shiga bane dan a kai ma Yemen hari ko a kai ma Iran hari ko a kai ma, a'a, an shiga ne dan a kare wannan ruwa din, saboda kada a kawo a datsa wannan ruwa, saboda already mashigin ruwa na Hormuz an datse. To datsa wannan mashigin na Hormuz kuma aka zo aka datsa wannan, to ba ma iya wannan ƙasashe da suka sa hannu ba za su fuskanci wato matsala a duniya, wato kusan ƙasashe daban-daban za su fuskanci matsala na energy. Kar ku manta, energy shi yake gara duniya. Idan aka ɗauki energy yanzu a harkoki na duniya, za mu koma stone age, wato za mu koma zamanin wato A zamanin da, lokacin da babu abubuwa technology da sauransu. So wannan technology din, abin da ke juya technology shine energy. Shi kuma energy ɗin nan su ne oil, gas da sauransu da nuclear. So wannan su suna ɗaya cikin dalilin da ya sa Najeriya ta shiga ciki. Ba kuma ta shiga ciki ba don ta kai hari ko ta taimaka a kai hari wannan ƙasashe, a'a, wato a securing wannan wato hanyar ruwa ɗin saboda kowa ya wuce ya abin nan. Saboda wannan rigima ne tsakanin Saudi Arabia da ita Huti, wanda yake mun riga mun ga inda ita Saudi Arabia ta shiga cikin wani wato yanayi kwanan nan, wanda yake ga hari da aka kai mata daga Iraki akan wato Aramco ɗinta, wato wajen tatan manta, inda wajen ya afka da wuta, wanda ta mai da martani da jiragen yaƙin ta. Kamar da na ga muku, Saudi Arabia tana da jiragen yaƙi a Gabas ta Tsakiya, ba mu ƙasashe da take jiragen yaƙin ta. Wannan haka yake. Sannan sai ta kai da hari da wannan jiragen yaƙin nata, ta wato saka bama bamai. Sannan ga attack na baya da aka riƙa kai mata, sannan ga datsa mashigin ruwa na Hormuz wanda tana fitar da manta nan wurin, sannan ga datsa shi Bab el-Mandeb ɗin wanda yake da nan take dogaro. Saboda na ga muku akwai wani system da ta creating tana daɗewa, wanda za a akwai east west line pipeline system wanda take zuwa da Yanbu port, daga nan Yanbu ta tafi ta wato Bab el-Mandeb, daga Bab el-Mandeb ta shiga da Gulf of Aden, daga Gulf of Aden ta shiga Arabian Sea, sai ta tafi. To yanzu a sannan ga wani kuma a barazana da kuma kunno kai da aka kai hari wajen Suez Canal, wato wajen Egypt kenan. Wato nan, wato idan ka datsa mashigin ruwa na Hormuz, idan ka datsa mashigin ruwa na Bab el-Mandeb, in ka datsa Suez Canal, shikenan ka ba inda Saudi Arabia za ta fita da mai. Ka datse gaba ɗaya, babu inda za ta fita. So waje mai sauƙi shine na Hormuz da Bab el-Mandeb. To shi Suez Canal zagaye zai yi, sha tale-tale za su yi idan suna so su fita da mai su kai Asia. Sai sun bi ta Suez Canal, sannan su shiga Mediterranean Sea, sannan su shige su wuce ta Strait of Gibraltar, shi ma wani mashigin ruwa ne na Gibraltar, sannan su shiga North Atlantic, South Atlantic, Cape of Good Hope, sannan su shiga Arabian Sea, sannan su abin nan. To shi ma yanzu an kai hari a nan wajen Suez Canal ɗin, shi ma mashigin ruwa ne amma wanda ɗan adam ya yi, wato na Suez Canal kenan, wanda an taɓa yaƙin sa a 1953 tsakanin wato Egypt da Israel. So an kai hari a wurin. Me ma'anan kai hari a wurin? Yanzu Saudi Arabia tana ganin kamar ita ake so a datse. Na so mutane su fahimci abin da ke faruwa. Saudiya tana kallon ana so a datse ta, a targeting tattalin arzikinta. Ita kuma Saudi Arabia, in ka datse flow na oil ɗinta, za ka yi mata illa. So ka datse mashigiwa na Hormuz, ka datse Bab el-Mandeb, an kai hari akan matatan manta daga Iraki, sannan ana so a kai hari a Suez Canal, ko kuma an kai ma kuma target ɗin daidai wajen Suez Canal, shi ma mashigin ruwa ne amma shi zagaye ne wurin. To idan duk aka toshe Bab el-Mandeb, aka toshe Hormuz, to sai dai ta fita nan. To nan ɗin ma an kai hari, kaga akwai barazana kenan. To wannan abu ba mu san inda ya nufa ba, Allah da ya kiyaye.
Wato mutanen Spain fa sun iya tsiya. Na rantse da Allah sun iya tsiya. Sun haɗa kan garin nan gabaki ɗaya, ba taimako, ba abinci, ba ruwa. Ba taimako, ba abinci, ba ruwa. Kuma sannan gabaki ɗaya in ka duba cikin Spain, cikin garin nan gabaki ɗaya tituna ne, lunguna ne, ko ina 'yan gudun hijira nan ne sun cika, ba magana sauƙi. 'Yan gudun hijiran nan ne sun cika, sannan ba wani taimako da aka yi musu, sannan sai kyara. Sannan an sa doka 'yan garin ko abinci kar a ba su, ko buredi kar a ba su, in sun je shago koransu ake yi. Suna nan yunwa da ishirwa tana neman kashe su. Amma kuna ganin hakan ya dace? Sama da 'yan gudun hijira 50,000 a lokaci ɗaya, a dare ɗaya, a lokaci ɗaya suka balle suka shigo. Sannan ba dama daga garin ka hau mota ko a rage maka hanya, duk wani abin da ya zama na taimako ne babu shi. Su da kansu sun fara komawa. Wani matashi ya fito yana ihu, yana cewa a ƙoƙarin shigowa, ya ce ya ga 'yan uwansa da yawa wanda suka mutu, har da mace. Akwai ɗan uwansa sama da gawa huɗu ya gani a ƙoƙarin shigowa. Ya ce to ga mu nan mun shigo. Bayan mun shigo ɗin gashi ba abin da muka zo muka tarar, ba ma'amala, ba abinci, ba ruwa. Wani irin masifa ne wannan? Ana cewa in ka zo Europe, in ka shiga Europe ka tsira, za ka yi rayuwa mai kyau. Ba su da mutunci, ba su da mutunci. Yana faɗa, ya ce ga su nan za su koma, gashi nan za su koma, ba duka ba zagi, amma ba a ce musu ƙala ba, amma an tare musu komai, an hana musu komai. Wato idan kun iya ruwa ba ku iya laka ba. Hanyar dai da suka balle ɗin nan ita ake buɗe musu, suke ƙara komawa, suke ƙara komawa. Na rantse da Allah wannan mutanen sun iya. Wannan abin sai ya tuno min da ƙasar Yemen. Wato Yemen ne zaka shiga, kai da ka shiga sai dai ka ɓoye kanka. Idan ka fita aka ganka, wanda ya ganka shi ya ga kuɗi.
Ba wani maganar wai ka haɗu da wani ya taimaka maka ya ajiye ka a gidansa har ka zama ɗan gari. A'a, sai dai ka zauna a ɓoye kawai. In baka yi sa'a ba, ana wannan suna sakin ka, wannan suna kama ka, ko su saida ka, ko kuma ka je ka yi ta musu bauta. To irin abin da aka yi musu, sai dai bambancin da Spain shine su Spain ba sa kamu, sannan ba sa kidnapping, amma kuma za ka koma ta inda ka fito. Kaga ba sauƙi kenan. Wato shi dan gudun hijira, kun san duk duniya dan gudun hijira yana buƙatar taimako, yana buƙatar a jinkar da shi. To abin sai ya zama ina kai din kyararka ake yi. Wallahi mutanen nan sun iya, sun ban mamaki sosai, kuma sannan na yi dariya kamar ciki na ya ciwo. Yanzu gashi nan maza da matan komawa suke yi. Ga ma'aikata sun zagaye jejin garin gabaki ɗaya, baka isa ka tsallaka wani garin ba, tana ka yi tunanin cewa za ka tsallaka Italy ko kuma ka tsallaka France ko kuma ka tsallaka Germany. Babu, da an yi genci kawai, iya garin kawai aka bari. Yanzu suna ta koma su da kansu. Dubu.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan a abubuwan da yake faruwa da a Gabas ta Tsakiya, da kuma yacca su kuma aka samu 'yan gudun hijira. 'Yan gudun hijira waɗanda suka bulbula cikin garin Spain, wanda suka hauro daga ƙasar Morocco ta ruwa suka shiga ƙasar Spain. Sannan mun manta a bayanin da muke na yi a farko na maganar kwana 3 da aka ɗauka ana ɗauki ba daɗi, na manta ban kawo muku bayani akan kuma hare-haren da aka kai ƙasar Iraki ba, wanda haɗin gwiwa, an samu haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Saudiya, inda suka kai hare-hare ƙasar Iraki kan masu goyon bayan, kan mutanen dakarun da suke goyon bayan ƙasar Iran, wanda aka kai wannan hari sakamakon harin da aka ce wannan su ma dakarun sun ba da gudunmawa wajen kai hari sansanin sojan Amurka da kuma wani ɓangare da ƙasar Saudiya. Wanda kuma bayan wannan harin da haɗin gwiwar ƙasar Saudiya da Amurka suka kai ƙasar Iraki kan waɗannan mutanen masu goyon bayan Iran ɗin, ita kuma Iran ita ma ta kai zazzafan hari zuwa kan sansanin dakarun Amurka da ke Iraƙin. To wannan na manta ban kawo ba. To halin da ake ciki kenan, Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.